Kwanciya, ku yi haƙuri. Iya kwanciya is the most. Duk wani kyanki da wani iliminki da wani certificate da kika ajiye, ko ke ce ƙarshen ilimin bokon duniya, wallahi idan baki iya kwanciya ba, wallahi tallahi kin samu matsala. Sai ya auro wacce kaman house girl, kaman house help ɗinki, sai a ce ta mishi asiri. Ba asiri bane, ita shi ya san sirrin. Ku yi haƙuri. Shi ma wannan aji ne mai zaman kanshi wanda za mu yi ne akwai ba gaban su malam ba, insha Allah. So amma yadda in quotes iya kwanciyar nan, ku sa shi a cikin zuciyanku. Akwai mata sai a ce, "Ai wallahi na sha na tsumu." Ba shi bane. Kin sha kin tsumu, baki san yadda zaki sarrafa shi ba, ai na banza ne. Kuma sha da tsumun ma kulkula, akwai matsaloli da muke fuskanta. Muna da malam, shi ya sani tun da bangaren shi ne. Akwai infection, akwai STI, sexually transmitted infection, akwai toilet infection. So da wannan cushe-cushen da muke magabanmu, wallahi wallahi mu kiyaye. Kina zaman lafiya, wai garin to ke me kika kin ga ba riba. Ke can baki ya kwance ba, kin cusa, baki mishi abin da ya kamata ba, ke kin jama kanki damuwa da gashi in yi sami mace, wallahi yana da wuyan magani. So idan ba mun ce kar ku sha maganin mata ba, amma ku minding wani irin maganin mata ne.